علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkan mu da sake haɗuwa a wannan masallacin Abu Huraira radiyallahu an ana Sakkwato birnin Shehu. Yau muna maraicin Lahadi 23 ga watan Ramadan, shekara ta 1438, wanda ya dace da 18 ga watan Jun na shekara ta 2017. Jiya muna cikin ayoyin maganar wato annabi da ya biyo bayan Annabi Nuh alaihi salatu wassalam a cikin Suratul Mu'minun, wanda wasu malamai sun ce anan ana maganar Annabi Hud wanda aka aika ma'adawa, wasu kuma suka ce Annabi Salih wanda aka aika ma Samudawa. To muna cikin karanta tarihin sa sai lokaci ya tsaya mana, lokaci ya kare mana, muka dakata. Za mu tashi daga kan aya ta 39, qala rabbi surni bima kazzabun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب انصرني بما كذبون. قال عما قليل ليصبحن نادمين. فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين.
Qala rabbi surni bima kazzabun. Wannan annabin wanda ya zo bayan Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, da ya kira ya kira, suka muzanta shi, suka ce ai mutum ne irin su, ma hadha illa basharun mithlukum ya'kulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun. Ya za a yi ku bi mutumin da yake shan kunu da safe, inda ba Allah dai mala'iku ya aiko muku? Suka ce la in atatum basharan mithlakum innakum idan la khasirun. In kuka yadda mutum irin ku ya zama shi ke jagorancin ku, ai kun yi hasara. Kun ga ba sai aiki da ƙwaƙwalwarsu ba nan, domin in mutum ɗan uwanka bai jagorance ka ba, to wa zai jagorance ka? Aljani zai jagorance ka? Ko mala'ika wanda baka iya gani? Suka zo suka yi maganin alkiyama da yake cewa za a yi tashi, suka ce haihata hayata lima tu'adun, mu ba mu san komai ba in ba rayuwar duniya ba, kuma shi wannan da ya zo maƙaryaci ne. In huwa illa rajulun iftara ala Allah kadiban kuma nahnu lahu bimu'minin. Ƙarya ce kawai yake ba Allah, kuma mu ba yarda da shi ba. To da wannan annabi ya ga cewa duk wata dabara tasa ta ƙare, qala rabbi sunni bima kazzabun, sai ya ce Ubangiji ka taimake ni akan wa'annan mutane da suka ƙaryata ni. Qala amma qalilin la yusbihunna nadimin. Sai Allah ya ce ka ƙyale su, amma qalilin, dan kankanin lokaci ya rage, la yusbihunna nadimin, za su wayi gari cikin da na sani. Me zai faru gare su? Fa akhadhatuhum as-sayhatu bil haqq, sai wata irin tsawa ta gaskiya ta kama su.
Aka tartsa masu tsawa, faja'alnahum ghusa'an, sai muka mayar da su karmami, muka rududdugar da su, muka halaka su. Fa bu'dan lil qaumi zalimin, tir da mutanen da suka kasance azzalumai, sun nisanci rahamar Allah. Wannan zahira ta halaka mutane da safe tana da yawa cikin Alkur'ani. Za mu ga da yawa waɗanda Allah ta'ala ya halaka yana maganar cewa da safe ne ya halaka su. Afa bi azabina yasta'jilun fa idza nazala bi sahatihim fasa'a sabahul munzarin. Sabah, da safe in azabar mu ta zo to za su gane kurinsu. Walaqad sabbahahum bukratan azabun mustaqir. Sabbahahum, ya waye gari da su, azabun mustaqir, azaba matabbaciya suka waye gari da ita. Bukuratan, Allah ce da sassafe. Maganar qaumu Lut da ta zo a cikin Suratul Qamar, Allah ta'ala ita ce walaqad sabbahum bukratan, ita ce walaqad sabbahum bukratan azabun mustaqir, suratu al-Qamar. A cikin suratu Hijr, a'a, suratu Nun, Suratul Qalam, da Allah ta'ala ya yi maganan ashabul janna, su ma ce fatanadau musbihin, ko ba haka ba? Su ma da safi ne Allah ya halaka musu wannan gona. Menene hikimar da ta sa in Allah zai halaka mutane yakan halaka su da sassafe? Malamai suka ce la'anna fatratun ta'qubu nawman wa khumulan wa kasalan fayufaja'una baghtatan bil azab. Sun kwana suna bacci, suna hutawa, sun tashi cikin kasala da rashin karsashi da kuzari, wato suna miƙa, sai kwatsam su ga azaba ta hafke su, ta cin masu. Da haka ta fi ƙarfi bisa ga a ce da ranar tsaka, sadda suna iya liƙawa da gudu. Lokacin da suka tashi da safin nan ko gudu ba su iyawa. Allah ta'ala ya ce wa qadaina ilayhi dhalika al-amru anna dabira ha'ula'i maqtu'un musbihin. Ga kissar mutanen Lutu kenan. Ashabul Hijr kuma da aka saka ce fa akhadhatuhum as-sayhatu musbihin. Wato za mu lura koyaushe ɗayan kuma ashabul aika sai ce fa akhadhatuhum as-sayhatu mushriqin bil ishraq, lokacin da rana ke fitowa. Kaga duk da safe ne kenan. To wannan azaba da aka yi musu as-sayha ba ta iyakance mana su ake nufi. In muka lura can farko ayin Allah ta'ala ce summa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Mun ƙoƙarin mu gano su wane ne, sai nan aka ce fa akhadhatum as-sayha. To su wane ne Allah ya halaka da tsawa? Ku ba ku tadabburin Alqur'ani. Ban ji ba. Samud, eh, Ad, eh, Samuda. Kai da Allah rahma kai ma da duka jero mana su. Sai ha wajen 11 ina jiya 11 suka zo cikin Qur'ani, sai ka kawo mana su gaba ɗaya. Bari baka wata ka'ida da yake kai Allah rahma ne. Fa akhadhatuhum as-sayhatu fi, to kaga ka faɗi. Duk cikin Qur'ani inda saiha ta zo to diyar za a ce, inda rajifa ta zo dar za a ce. Shine malaman kira ke ce as-sayhatu fi diyar war rajfatu fi dar. Saiha ta zo cikin suratu Hud wuri biyu, kuma duka fi diyarihim aka ce. Sannan rajfa ita kuma ta zo so biyu cikin Suratul A'raf, ta zo so ɗaya cikin Ankabut. Kaga duk fi darihim ake ce. Fa aka batu rajfatu sai ce fi darihim, amma wancan sayhatu sai a ce fi diyarihim. Da rajfa da saiha duk ma'anar su guda ne, duk taratsi ne da girgiza da tsawa wadda take halaka mutane. To ta zo a kissar Samud, ta zo a kissar mutanen Annabi Shu'aib, mutanen Madiyan, ta zo a kissar mutanen Annabi Musa. Ko dai kamar da na ce muku jiya, Annabi Shu'aibu mutane biyu gare shi. Akwai Allah ya ce ashabul aika, wasu sun ce duk su ne mutanen Madiyan, wasu suka ce a'a daban ne. Bi dalil da Allah zai magana ashabul aika cewa ya kazzaba ashabul aikatul mursalin Iz qala lahum, bai ce akhuhum ba, sai ce Shu'aibun, saboda shi mutanen Madiyana ne, don ci an ce wa ila Madiyana akhahum Shu'aiban, amma nan sai ba. To su wane ne aka halaka kenan? Dukansu, dukansu. Kaga Lut alaihi salam alƙarya huɗu ne yake mawazi, kuma da Allah ya tashi duk gaba ɗaya ya halaka su. Ana kira yankin gaba ɗayansa Sadum. As-saiha, kalmar as-saiha so bakwai ta zo cikin Qur'ani. Allah ta'ala ya amfani da ita a cikin kissoshin Samudawa, kissoshin mutanen Madiyana, kissoshin mutanen Lut da kuma Ashabul Hijr. Sannan a nan cikin mu'minun gashi amfani da ita ga annabin da har yanzu mu gane wane ne ba, sai ce fa akhadhatuhum as-sayhatu bil haqqi. A suratu Qaf sai Allah ta'ala ya ce yawma yasma'una as-sayhata bil haqqi zalika yawmul khuruj, ranar fitowa kenan. Kun ga wannan saiha ba wacce bace ta duniya, wacce za a yi ce mu firgita muna cikin kabari, ƙasusuwan musu gargame, nama ya zo, jijiya ta shiga, ɓargo ya shigo, har gashi ya fito, har furfura mutum zai yi rannan cikin sakan 10 ya tashi firgice. Ita ce saiha a suratul Qaf. A suratul Ankabut, bayan da Allah ta'ala ya jero labarin annabawa, wa ila Madyana akhahum Shu'aiba wa Adan wa Samuda wa qad tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana, sai Allah ta'ala ya ce fa kullan akhadna bi dhanbi faminhum man arsalna alaihi hasiban wa minhum man akhadathu as-sayha. Don haka saiha ɗin nan wani irin nau'i ne na azaba da Allah ta'ala ya kasance yana yi wasu al'ummomi shi idan suka karyata annaba da manzanni. Amma cikin rahamar Allah, kamar yadda za mu gani nan gaba, sai Allah ta'ala ya kulle azaba gaba ɗaya daga zamanin Annabi Musa. Ga maganar nan tafi ba da nisa ba. Summa ansha'na min ba'dihim qurunan akharin.
ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون.
Summa ansha'na min ba'dihim qurunan akharin. Allah ya ce sannan sai muka kage wasu mutane, wasu karnunnuka akharina na daban, min ba'dihim, bayan waɗancan mun gama da su. Kun ga Allah ta'ala ya takaita tarihohi da yawa nan, tunda daga tarihin Annabi Nuh sai kawo wani tarihi guda ɗaya wanda ba mamaki yantabiq ala Samud wa yantabiq ala Ad wa yantabiq ala ahli Madyan wa yantabiq ala qaumi Lut wa yantabiq ala ghairihim min al-umam allati ahlakaha Allah azza wa jal. Sai Allah ta'ala sai ya naɗe labarin gaba da sai ce summa ansha'na min ba'dihim qurunan akharin. Sannan bayan sai muka ta halitta wasu karnuka daban-daban. Ma tasbiqu bil ummatin ajalaha wa ma yastakhirun. Ba wata al'umma da za ta rigayi lokacin da muka sa mata, ba kuma al'umma da za ta jinkiri. Kowace al'umma tana zuwa daidai lokacin da muka bata. Daka al'ummar kowane annabi ta zo daidai lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗiba mata. Mu ma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da muke da tsawon zamani, to mu ma kowa da lokacin da Allah ya ɗiba masa. Kun ga mu rabon mu shine wannan ƙarni da muke ciki na 14 zuwa 15. Da yawan waɗanda ke nan ma 'yan ƙarni na 15 ne kawai, daga 1400, 1400 zuwa yau 1438, duk ɗan shekara 8 cikin ƙarni na 15 yake. Amma mu da muka ɗan tsallaka can baya, muna tsakanin ƙarni na 14 da 15, 1360, 1370, 1380, 1390 har zuwa yau. To kowane ƙarni da lokacin da Allah ya ɗiba masa.
Kuma kowa bai wuce lokacinsa bai kasawa. Shine ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yasta'khirun. Sannan ce thumma arsalna rusulana tatra, sannan sai muka aiko manzannin mu bi da bi, wani bayan wani. Ai yatba'u ba'dhum ba'dha, wasu na biye da wasu. To kullama ja'a ummatan rasuluha kazzabu, duk lokacin da manzo ya zo ma al'ummarsa, kuma duk lokacin da ita al'umma manzonta ya zo mata, kazzabuhu, sai su karyata shi. Ku lura da yadda Allah ta'ala ke lallashin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda karyata shi da ake a Makka. Yace kai haƙuri, duk annabawan nan da muka aiko gabanin ka karyata su aka yi. Fa atba'na ba'dahum ba'da, sai muka bi su bi da bi, duk wanda ta zo ta karyata mu halaka, mu tada wata ta karyata mu halaka, mu tada wata ta karyata mu halaka. Wa ja'alnahum ahadith, muka mayar da su labari abin taɗi, sun zama labari ga suna yanzu muna taɗi kansu. Kamar yadda Allah ya faɗa ga suratu, ga kissar Saba, a suratu Saba ya ce faja'alnahum ahadith wa mazzaqnahum kullu mumazzaq inna fi dhalika laayatin likulli sabbarin shakur. Sai ce walaqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu fattaba'uhu illa fariqan min almu'minin. Kaga ana samun fariqun min almu'minin kenan. Haka ba gaba ɗaya ba ne ba, wasu ayoyin sun yi gane kamar wannan, kullama jaa ummatan rasuluha kazzabu, saboda jumhuri kenan. Kamar da suratu Yasin Allah ta'ala ce ya hasratan ala al-ibad ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi. Wani irin wace hasara ce ta cima bayi, duk manzon da ya zo sai sun masa izgili. Amma kaga a can da Allah ta'ala ce abin nan, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allah wajtanibu at-taghut, sai ce faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alaihi ad-dalalah. To nan muke jin sanyi sanyi cewa dai annabawan ba a bar su duka ba, amma dai jumhuri suke karyatawa, mala'u ke karyatawa, talakawa yan abu sabon sarki a sha kiɗa su kuma sai su biye ma mala'u. Saboda haka aksarin mutane sun karyata addini. Wa ma aksarun nasi walau harasta bi mu'minin, da yawan mutane, mafi yawan mutane, duk wanda kai kwaɗayi, duk wanda kai wa'azi, duk wanda ka iya bayyana gaskiya, ko kai annabin Allah, to ba za su zama mummunai ba. Kaga wannan na kwantar da hankali ga annabi bayan me? Bayan yayi iya ƙoƙarin sa. Shine malaman fiqh da'awa ke cewa waɗannan ayoyi suna aiki ba'da bazlil majhud, bayan ka gama ƙoƙari, ka yi jibi, ka sha wuya, an zage ka, an ci mutuncinka, an dake ka, an ɗaure ka, an yi yunƙurin kashe ka, to sannan sai ka kawo waɗannan ayoyi. Amma ran da aka aiko ka baka kawo waɗannan. Yanzu baka ganin mutum yana sabis ɗin mashin ɗinsa yana full tank, idan ga kana sai ce wala zuru zalla wa'azi, sai ka ce ka yi zaman ka, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ka rafa shi, ka lalata harka. Amma in ka gan shi ya dawo a guje, ya yadda mashin can, takalma sun tsinke, ya yi juwul juwul, ya sha wahala, daga ina ka ce wallahi da zuru nake, arna sun bani kashi. Sai ka ce mai innaka la tahdi man ahbabta, kwantar da hankalinka, ai ba kai ke shiryawa ba, Allah ke shiryawa, wataƙila jibin ka koma Allah ya sa su shirya. So ga fiqh da'awa kowace aya da inda ake aje ta, ba kawai ba karanta su ake yadda aka ga dama a ɗora su inda ake so ba. Allah ce fa bu'dan liqaumin la yu'minun, tir da mutanen da suka kasance ba su yin imani. Thumma arsalna Musa.
ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين. قالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون. فكذبوهما فكانوا من المهلكين.
Wala qad atayna Musa.
ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون.
Yayi.
وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة
Allah ta'ala ya ce thumma arsalna Musa wa akhahu, sannan sai muka aiki Musa da ɗan uwansa Harun, bi ayatina, muka ba su ayoyinmu da za su yi wa'azi da su, wa sultanin mubin, muka ba su hujja bayyananna, ila fir'auna wa mala'i, muka ce su zo wurin fir'auna da jama'arsa. Fastakbaru, sai suka yi girman kai, wa kanu qauman alin. Fir'auna da jama'arsa suka zama mutane masu ɗaukaka kansu, masu hura hanci, masu ɗaga kai, ba su da tawali'u. Faƙalu a nu'minu li basharaini mislina, sai suka ce haka kawai za mu yi iman da mutum biyu irin mu. Ku lura duk annabawa fa inda ke ga musu kenan, kai mutum da kai, wa qaumuhu ma lana abidun, kuma su waɗannan jama'a su suke bauta ma. Kun san cewa tun daga tarihin Annabi Yusuf alaihi salam, wanda kaddara Ubangiji ta ingiza shi zuwa Masar a matsayin bawa, daga baya ya koma fursuna, daga baya ya zama minista, wasu malamai ma sun ce bayan haka ya zama sarki. Sai ya sa ‘yan uwansa suka ɗauko iyalansu gaba ɗaya da iyayensa aka zo da su. Nan ne ma kharru lahu sujjadan wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya. To sai suka yi tunga, suka yi bariki, suka yi wata shiya ta daban bayan gari inda suke zaune. To lokaci na tafiya sai aka fara wulaƙanta su. Kafin fir'aunan Annabi Musa su ne masu hidima ta wahala, aikin gini, aikin tsaftace muhalli, aikin kwasar kaya, aikin ɗaukar nauyi, ayyuka na wulaƙanci da na wahala su ake ɗora ba. To lokacin da fir'aunan Musa ya zo sai ya rinka ma azabta su, yana yanki 'ya'yansu maza saboda jin cewa za a haifi annabin Allah wanda zai karɓi mulki daga hannunsa. To sai fir'auna yake cewa a nu'minu li basharaini mithlina wa qaumu ma lana abidun, su waɗannan da uwayensu da danginsu mu suke bauta ma, sannan su ne zai riƙa a matsayin jagorori. Fakazzabuhuma, Allah ce suka ƙaryata su, fakanu minal muhlakin, sai suka zama cikin waɗanda ake halakawa. Walaqad atayna Musa alkitab, kuma haƙiƙa mun bawa Annabi Musa littafi shine at-taura, la'allahum yahtadun, ko da za su shirya. Ana ina so in karanta mana wani bayani mai daɗi da imamuna Sheikh Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di, shaykhu mashayikhina rahimahullahu ta'ala, ya rubuta a cikin tafsirinsa saboda darussan da ke ciki na tarbiyya. Yace marra alayya منذ zamanin tawil, tun wani lokaci mai tsawo na karanta wata magana, kalamun li ba'd ulama la yahduruni al'ana ismuhu. Na karanta maganar wani malami tun da dadewa, ba ni tuna wane ne a yanzu. Wa huwa annahu ba'da Musa wa nuzul at-taura, magana ita ce bayan aiko Annabi Musa da saukar at-taura, rafa'a Allahu al-azaba anil umam, Allah ya ɗauki azaba daga al'ummomi, bai sake azaba ba. Tun da aka halaka Fir'auna, Allah bai koma wata al'umma azaba ba. Ai azabul istisal yana nufin azabar da za ta zo gaba ɗaya ta kwashe kowa da kowa, kamar yadda aka yi dufanu na annabi Nuhu, kamar yadda aka yi tsawa da taratsi na Adawa, kamar yadda aka yi wannan ruwan dufana da sauransu. Yace wa shuri'a lil mukazzibin al mu'anidin bil jihad. To daga nan ne kuma sai aka ce waɗanda suka karyata a yi jihadi. Da babu jihadi, in kun karyata Allah zai aiko azaba ta halaka ku. To da Allah ya dakatar da azaba sai ce to a yi jihadi, a azabta ku da hannayen yan uwanku muminai. Yace walam adri aina ma akhadhahu. To da na karanta wannan magana ni ban san ina ya samu wannan magana ba. Falamma tadabbartu hadhihi al-ayat, lokacin da na yi tadabburin waɗannan ayoyin, ma al-ayat allati fi suratul Qasas, tare da ayoyin da ke cikin suratul Qasas, ya ce tabayyana li wajhu, sai na gane inda ya samu magana. Yana nufin inda Allah ta'ala ke cewa laqad atayna Musa al-kitab min ba'di ma ahlakna al-quruna al-ula basaira lin-nasi wa hudan wa rahmah la'allahum yatadhakkarun. Walaqad atayna Musa al-kitaba, haqiqa mun bawa Musa littafi, min ba'di ma ahlakna al-quruna al-ula, bayan da muka gama halaka karnoni na farko. Kaga ba sake halaka ba kenan bayan Musa. Basaira linnas. Da haka ya ce kenan Kaga ai kuma mutanen Annabi Isa duk da ta'addanci su ba halaka su ba. Karara sun so su kashe Annabi Isa, amma ya kasu? Bai kasu ba. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin min ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a adh-dhanni wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Abinda Mu'tazila ba su yarda da shi ba yau. Allah ya ɗauki abinsa zuwa gare shi, ya yi sama da shi. Sai Allah ce wa ja'alna ibna Maryama wa ummuhu ayatan. Kuma mun sanya ɗan Maryam da shi da mahaifiyarsa su zamo aya, abin lura. Domin halittu huɗu ne wanda Allah ya fara halitta daga laka ya halitta shi. Ba ka iya jingina shi ga wata uwa ko wani uba, bai taɓa shiga cikin mahaifar kowa ba, bai taɓa zama cikin tsatson kowane namiji ba, shine Adam. Hawwa'u daga jikinsa aka halicce ta, ita ma bata kwanta cikin mahaifa ba, kuma bata kwanta cikin tsatson wani ba, amma ta yi zama cikin ƙirjin wani bawan Allah, shine Adam. To sai Annabi Isa, shi kuma mahaifiya kaɗai gare shi, baya da uba, kuma shi kaɗai Allah ya taɓa halitta a tarihin duniya haka nan, don ya gwada maka ba abin da bai iya ba. To sai sauran mutanen duniya gaba ɗaya kowa uwa gare shi da uba. Kowa ka gani duniya sai da aka yi aure aka haife shi, sawa'un aure ne halastacce ko ba halastacce ba, amma dai auren nan sai da aka yi shi cikin yarda aka yi shi ko cikin tilastawa, don duk tana faruwa. To sai Allah ya fara kawo Ibnu Maryam, sannan ya kawo mahaifiyarsa. Amma a suratu Maryam mahaifiyar aka fara kawo ko? Ni Allah ya ce? A'a, waja'alnaha wabnaha, ina jin al'anbiya ne. Waja'alnaha wabnaha ayatan lil alamin. Waja'alnaha wabnaha, nan kuma sai ka ce waja'alna ibna Maryama wa ummuhu, saboda nisbar su duka ɗaya ce. Yadda take da ban mamaki ta ɗau ciki ta haifu babu miji, haka yake da ban mamaki haife shi babu uba, ya zama uwa kaɗai gare shi. Shi yasa Allah ta'ala gare ta kaɗai yake jingina shi, kuma shi kaɗai ne wanda Allah ya jingina zuwa ga mahaifiyarsa. Kowa ga ubansa ake jingina shi, amma shi sai Allah ya ce wa ja'alna ibna Maryama wa ummuhu, saboda ba wani wanda za a jingina shi in ba ga Maryam ba. Ayatan, muka mai da su aya. Wa awainahuma, kuma lokacin da buƙata ta kama bayan an yi naƙudarsa an haife shi, wa awainahuma, sai muka tattaro su saboda suna da buƙata. Shi kuma Ubangiji gatan mabukata ne. Duk lokacin da ka kai wa baka da kowa sai Allah, to sannan kake da kowa. Sanda duk kawaye gari kai baka da kowa sai Allah, to ka gama samun gata. Maryam tana cikin damuwa. Fa aja'aha al-makhadu ila jiz'in nakhla qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasyan mansiya. Fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla tasaqat ko tusaqit alayki rutaban janiya fakuli washrabi wa qarri ayna fa imma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغية فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي بيتين والدي ولم يجعلني جبارا شقيا وسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. سألت ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. Wa awainahuma, lokacin da ta haife shi da ita da shi Sai muka tattaro su ila rabwatin, zuwa ga Jigawa, wuri mai tudu, ƙasa da dutse, sama da ƙasa. Wani abin mamakin Ubangiji shine rana a ina take? Amma duk ka ƙara yi sama sanyi za ka ji. Nan ƙasa mun fi zafi. So in ka samu ƙololuwan dutse ka hau, sanyi zai dame ka. Sai Allah ce ila rabwa. Ba a kai ƙololuwan dutse ba, amma wani ɗan tudu ne ƙasan dutsen, ya tashi daga ƙasa ba zafi, sannan bai kai ƙololuwan dutse inda sanyi yake ba. Sannan kuma ga marmaron ruwa yana gangarowa daga dutsen yana tawa, shine qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Sannan kuma sai ga iccen dabino da Allah ya tsiro mata da shi a wurin, ya ce wa huzzi ilayki bi jiz'in, ki girgiza iccen dabino, ko kina cikin naƙuda ba za ki samu abinci ba sai kin yi aiki. Taron mu ne in mun taru mun girgiza iccen dabino ba lallai ya kakkaɓo yayin ba, sai dai mu wurga masa dutse, amma mu girgiza shi da wahala. Sai ka ce haka nan dai cikin raunin naki, ga ki mace yarinya haifuwar fari, ko mu ce haihuwar tilo, sannan kuma a ce ki girgiza, amma ki girgiza din to saqat alayki rutaban janiya. Allah ne zai sa iccen dabino ya faɗo. Ita ko da ta ga icce ba ta zaton in ta girgiza zai faɗo, don me? Don ta san ba ta kai ƙarfin haka nan ba. Amma dai Allah yana so ya gwada mana tashi tsaye kai aiki. Da ba akwai wata aya ta Bahaushe, kun santa? Me Allah ya ce? Wannan ayar Bahaushe ce. Wa awainahuma ila rabwa. Ina ne rabuwan nan take? A wani wuri rabuwa ɗin nan take? Malamai sun maganganu guda shida masu kusanci da juna. Ibn Musayyib, sarkin malaman tabi'un, ya ce hiya Dimashq, babban birnin Dimashqa. Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce a'a, Ramla ne min Falasɗin. Ramla sunan gari ne. Mujahid ibn Jabr, almajir Ibn Abbas, shi kuma ce Ghautatu Dimashq. Ghauta wata unguwa ce babba a Dimashq, sai ce nan ne Allah ya kai Maryam. Malamin sa Ibn Abbas ya ce anharu Dimashq, wurin ƙoramin na wuraren ruwa inda ruwa ke kwanci a Dimashq. Ad-Dahhak da Qatada cikin manyan magabata masu tafsiri suka ce Baitul Maqdis. Wannan shine kauli da Ibn Kasir ya rinjayar. Duk ƙaunukan nan guda biyar gaba ɗaya ma'anar su ɗaya, shine yankin Sham. Kuma mun riga mun faɗi cewa Sham ƙasa ce mai albarka in ji Alƙur'ani. Allah da manzo su sanya mata albarka. Don haka da Ibn Kasir ya kawo ƙauli na shida cewa Masar ne, sai ce wa huwa da'ifun jiddan. Inda magana ƙwarai tana da rauni. Amma ni na san Masarawa in sun kawo ta a nan za su kawo wannan ƙauli, saboda komai suna ce a ce falalar tasu ce. Amma suna garin suna da falala da yawa. Ba wani gari, ba wata ƙasa wadda sunan ta fito ɓaro-ɓaro da yawa cikin Ƙur'ani kamar Masar, ba muta. Udkhulu Misra insha Allahu aminin. Babu wani garin da ɓaro-ɓaro, duk da ko Makka da Madina ne, ya zo da yawa. Don aƙalla Allah ya kama sunan Masar sau 5 cikin Ƙur'ani, sannan ya yi nuni gare ta wajen sau 12. Shi yasa wani malami a ƙasar Saudiya, Muhammad al-Arifi rahimahullahu, ba dai ya mutu ba, sai wata huɗu ba akan ƙasar Masar da albarkarta. Shugaban ƙasar Masar da kansa a wancan zamanin, Husni Mubarak, ya aika da goron gayyata da tiket na musamman, ya ce don Allah ya zo Masar ya yi wannan hudubar. Na taɓa download ɗin ta tana da daje Masar, na ji ana magananta. Huduban ta kai huduba game da falalan Masar. To sai gashi kuma a Masar ɗin mun haɗu da Arifi, mun yi taro akan Sham, Siriya, da wannan fitinan lokacin ƙarshen mulkin wannan Mursi, kwanukan sa na ƙarshe. Sai ga Arifi ya zo mana huɗu ba akan darajojin Sham. Sai na ce to sai yanzu ka biya buƙata ta ne, sai da babu wani gari wanda yake da falala ƙarara a cikin nassi, ko da Makka da Madina ne. Babu shakka Makka da Madina sun yi Sham daraja da falala, amma falala ƙarara ta fito ana iya wallafa littafi a kanta, babu kamar Dimashq, babu kamar Sham. Shi yasa malamai da yawa su wallafa littafi mai suna Fada'ilu Sham. Akwai wanda Malam Albani ya ta haƙiƙi ya fitar da wajen hadisi 41 ingantattu a ciki.
Fada'ilu Sham. Na mace ko na makari, ina jin na makari ne. To Allah ta'ala ce wa awainahuma ila rabwatin zati qarar, muka wato tattaro su zuwa wata jigawa wacce take da abinci da abin sha, qarar matabbaci, abinda in akwai shi ana iya zama, ana iya zama inda babu abinci, ana iya zama inda babu ruwa. Wa ma'in, kuma sai ga idon ruwa mun fito masu, kamar da Annabi Isa ke cewa qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Ya ayyuhar rusulu.
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون.
To bayan da Allah ta'ala ya kawo wannan, sai ya kawo kiran da ya ga annabawa. Ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni, kulu min at-tayyibat, ku ci daga daɗaɗan abubuwan da Allah ya halalta. Wannan ya nuna kenan duk shari'o'in manzanni gaba ɗaya ubihat lahum at-tayyibat, ababen ƙwarai an halalta su. Duk abin da kaga an haramta ba mai kyau ba ne, akwai ta barna tattare da shi, akwai ta cuta da zai yi maka. Haka Allah ta'ala bai haramta mana wata ni'ima ta duniya ba sai don tana iya zame mana bala'i. Duk abin da kake ci aka ce haram ne, alherin ka bar shi don kai ma ba zai amfane ka ba. Haka kuma duk abin da kake sha. Ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibat. Akwai hadisi Imam Muslim wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayyuhan nas inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, wa inna Allah ta'ala amara al-mu'minin bima amara bihi al-mursalin, faqala ta'ala ya ayyuha ar-rusul kulu min at-tayyibati wa'malu salihan, wa qala ya ayyuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Abinda Allah ya ce annaba su shi ce mummunai su ku ci halal, kar ku ci haram. Hadisi ya zo a cikin Bukhari cewa wa ma min nabiyyin illa ra'al ghanam, ba wani annabi face yayi kiwon tumaki. Suka cewa hatta anta ya rasulullah? Yara ne matasa ba su sani ba, inda Abubakar yana kusa da ya ce ku bari ni zan ba ku labari, duk shi har raka shi yana yi lokacin. Sai ce hatta ana kuntu ar'aha ala qararit li ahli Makka, na kasance ina kiwon tumaki ana bani sulalla. Kaga neman halas kenan. Ya Abu Maisara yana cewa kana Isa ya'kulu min ghazli ummi. Annabi Isa lokacin da yana matashi zuwa yake yanko ya ɗebo auduga sai ya ba ita Maryam sai ta saƙa, sai a yi zare, sai a kai ma maɗinka, sai a saida sai su ci abinci. A cikin Bukhari Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa inna Dawud kana ya'kulu min kasbi yadihi. Annabi Dawud ya kasance daga aikin hannunsa yake cin abinci. Haka babu wanda yake cin halas kamar mai sana'ar hannu. Me sana'ar hannu? Shi da duk aikin da ƙirar jikinka, sawa'un ƙarfi ne ko basira da hankali ne kake amfani da su. Amma aikin da ake da basira ya fi daraja bisa wanda ake yi da ƙarfin jiki kawai. Shi yasa kuka ga mesin yana karɓar double ɗin abin da lebara ke amsa, kuma lebara ya fi shi wahala, amma shi haɗa da basira. Shi kuma injiniya sai karɓi double ɗin abin da mesin yake ansa, kuma mesin ya fi shi wahala, saboda shi ko tasa basirar ta fi ƙarfi. Ai na taɓa baku labarin Olu Bayarbe bakanike ko kun manta? Wani ne ya zo da motarsa aka tayar ta ƙi tashi, sai aka ce a kira Olu bakanike. Olu ya ce a tada mota, aka tada, ya ce a sa giya, aka sa giya, sai ta tiris ta ƙi, sai ce a kashe. Ya ce za ka biya dori 850. Mai mota ce ba matsala a gyara. Shi ya ɗauka da babban abu ne. Sai kira yaransa su suka kwance salinsa, sai ya ce su kakkaɓe, suka kakkaɓe, aka kakkaɓe mata da ta ce a mai da ita, a ɗaure, aka ɗaure. Sai ce a tada mota, aka tada mota, a sa giya, sai ka sa, sai mota ta tashi.
Sai ce ka za ka kawo 850. Sai ce yanzu wannan aiki na 850 ne? Sai ce a wannan aiki naira 50 ne, 800 yana nan. Sanin mabuga shi ne kira, ba haka ba? An ba da labarin irin wannan, wani wanda ya gyaran jirgin ruwa ne ya lalace, sai ya zo da ɗan suitcase ɗinsa haka da ɗan yan kayan sufanis da sauransu, sai ce to kowa ya fita. Ya shiga minti 2 sai ya fito, sai ce a tayar, aka tayar. Sai suka ce da Allah to ya tafi kamfani ya aiko receipt. Sai ya aiko receipt dala 100,000. Sai suka ce da Allah suna so ya yi invoice, ya kasafa ya aka yi daki-daki don a gano inda 100,000 ta tafi. Sai ya rubuta invoice, sai ya rubuta dala guda ta amfani da spanner, dala ɗari, dala 99,999, ya ce na sanin inda ya kamata a kwance motar a daure. Basira kenan. To in ka yi amfani da ƙarfinka ko basirarka ka samu kuɗi, to babu halas ɗin da ya kai wannan. To inda Allah ya jarabce mu, sai kaga wanda ya fi kowa dacewa ya ci halal sai ya nace ya ci haram a ciki. In yanzu ka ɗauko lebarori ka ba su saran icce, ka ga aiki ne mai wahala. To in kana so su kammala aikin nan cikin nasara, ba su rabin kuɗi. Yau ka ba su iya jingayyau, gobe jingayyau, kai ta riƙe musu manyan kuɗin har sai sun ƙare ka ba su. Saboda me? Saboda ga halayyar mu da ka biya su gobe ba ka gane su ba, sun gudu, ba su kammala aikin ba. Sannan sai kaga wanda Allah ba shi basira fiye da ta jama'a, shi kuma sai kaga bai da alkawari ko amana, kan dai shedan ya bari ya ci halal zalla. In tela ne aka ce wannan ƙwararre ne, sai ga bai da alkawari. Kwanan nan ba da daɗewa ba na sai sabuwar mota, na tafi zan je Katsina, sai na bi ta Gusau. Kafin na shiga Gusau sai ta fara jakin. Sai na buga ma bakanike na, sai ce malam abin nan fuel pump ne, sai a je a canza shi, bai wuce Peugeot ce, bai wuce 6,000. Ina zuwa Gusau da sa a bakanike, sai ce a'a ba fuel pump ba ne, wani abu ne za a gyara asalinsa. Sai na bugon bakanike na, sai ce indomi ɗinka zai cire. Sai wani ce a malam bari ni zan je in tsare shi a aikin gabana. In dai take ce muku labari, wallahi mota na da ta rikice ne sai da ta ci wajen 60,000 kafin ta koma daidai. Kuma ƙarshe ne sai da na koma sai indomi ɗin. Wani abu ne can cikin salinsa wanda suna ban da shi. So can zamanin Boko Haram ya fi daraja, ya fi tsada. Ashe shi je cire. Kuma ƙarshe dole sai da na canza fuel pump ɗin na gaskiya. Kaga cuta bisa cuta. To duk mutumin da yake da sana'a ta hannu, sana'a hannu ita ce sana'a da kai da hazaƙa ko da basira ko da ƙarfin jiki, ya fi kowa cancanta ya ci halal. Shi yasa Allah ya hana a riƙe masa jinga. Atul ajira haqqahu qabla an yajiffa araquhu. Idan kuka sa mutum aiki, ku biya shi tun bai huce ba. Kar ka kira mai gidan masai, mai tonin bayi, sai ya gama shiga cikin ƙazanta ya kwashe ya gyara ma gidanka, sai ka ce tafi sai an yi albashi. Dan mutanen gidanku kai haka ake yi? Kenan wanda ya fi kowa cin halal ɗin nan, shi kuma shi ya fi komai samun sa'arsa. In ka kira mai gidan masai, mai tonin bayi, ka ce ya maka, zai ce maka gaba shida zai maka a ƙasa, gaba uku da rabi zai yi. Kada dai ya ci halal. To Allah ta'ala ya ce man mummuna, ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma kasabtum. Ku ci daga halal ɗin abin da kuka nema, kada ku yanke halal yake haram. Haka kuma ya gaya ma annabi manzanni, ya ayyuha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Idan kun ci halas, ku yi amfani da ita wajen aikin ƙwarai. Da haka duk abincin da ka ci, shi ma ana so ka yi amfani da shi wajen bauta ma Allah yadda ya kamata. Inni bima ta'maluna alim. Allah ce ni mai cikakken san ne ga abin da kuke aikatawa. Haka ba daidai ne ka cika koshi ka je ka yi ma'asi ba. Ko Allah ya maka ni'imar gida ka ne da gidan gidan sabo, ko.
Ya baka abin hawa, ka mai da abin hawan na hawa zuwa wurin keta dokokin Allah. Ka yi amfani da ni'imar Allah wajen gode masa. I'malu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadiy shakur. Sai Allah ce wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Wannan jama'a ta ku ce, wannan al'umma ta ku ce, ya kai Annabi Muhammad. Al'ummar ku ce gaba ɗaya, da Nuhu da Musa da duk annabawa, da kai al'ummar ka al'umma ce guda ɗaya, addinin ku guda ne. Wa ana rabbukum fattaqun, kuma ni ne ubangijin ku, ku ji tsoro na. Saboda haka duk annabawa sun taru akan manyan abubuwa kamar tauhidi da cewa ba a bauta ba kowa sai Allah, kamar tsoron Allah da ƙaunar Allah, kamar sada zumunci, kamar gaskiya, kamar alheri, kamar cika alkawari, kamar taimakon talakawa da marayu da kyautata ma mutane. Duk waɗannan abubuwa annabawa sun taru a kansu. Inda suke da bambanci wajen wasu hukunce-hukunce ne kalilan, amma tuwasun addini, tauhidi da akhlaq, makarimul akhlaq, duk annabawa tare suke. Haka ba wani annabin da yake cewa ruwa. Kisa kun ga ban baɗe yana so ya samu sa'an malami, sai ya biyo shi ya ce ko kun ka karanta nassin da ya ce ka ayi ruwa, ko ba haka ba? Daga nan Sakkwato wanda dattijo ya kare ne sai gidan Malam Abubakar Gumi, Allah ya gafarta masa. Ina malam? Aka ce malam bacci ya kai kuma bai hitowa sai a zo. Ya ce ƙarya na, yanzu shi na hitowa. Ya kalli can wata taga, ya koma can gefe da sai kwala kiran sallah ƙarfe 10 da safe. Sai ga malam da lage, ashe nazari ya kai. Ya ce haba, ni kan na san ba a ambaton masoyin mutum ba a gane shi ba. Ni kan na san tun da nace annabi Muhammadu Rasulullah, wallahi kana hitowa. Mallan ce daga ina? Ya ce da Sakkwato. Ya ce to sannu da zuwa, sannu da zuwa, ban gane ka ba. Ya ce a baka ko sanni ba, ko ni ban san ka ba, na tare da ni ya san ka. Wane ne? Ya ce kwaɗayi shi ya san ka. Ya ce kuma har da wurin mallamai aka zuwa raraka? Ya ce ƙwarai ku, don su sun ka karanta nassin da ya hana ruwa. Kaga mallam an ɗaure shi ta ko'ina. Dole ma ya shiga cikin gida, wannan ɗaki, wani ɗaki, ya tattaro ɗan abin da aka gabata bayan Allah. Ka san malam zahidi ne, ba ajewa yake. Allah ya ji kansa da gafara. Fataqatta'u amrahum. Allah ya ce sai suka yayyanke al'amarin nasu, mutane suka kakkatse addinin, suka mai da shi gunduwa gunduwa, zuburan, suka mai da shi wato tafarkai daban-daban, ƙungiyoyi, kowa ya ce ya kama wani gefe, suka rinka faɗa tsakanin junansu. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kowace ƙungiya da abin da take da shi take takama. Wannan Allah ta'ala na maganin ƙungiyoyin da suka gabaci musulmi, to kuma wannan sai gashi a cikin musulmi ma ya tabbata. Haka Allah ce fadharhum fi ghamratihim hatta hin.
فذرهم في غمرتهم حتى حين. أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون.
Allah ta'ala ya ce fadharhum fi ghamratihim. Manzo Allah ka ƙyale su tsakiyar jahilcin su, ka bar su cikin wato ainihin barnar da suke yi, suna cikin ɗimuwa hatta hin, har zuwa lokacin da azaba za ta sauka a kansu. Kaga Allah ta'ala ya maganan wato ƙungiyoyi na dawa da suka rarrabu, suka rinka saba ma annabawa. Kwatsam sai ya ce fazarhum. To kai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka hita batun waɗannan da suka raba kansu game da kai, su ce maka sha'ir, su ce maka majnun, su ce maka kahin, su ce na tarabbasu bihi raibal manun. Allah ya ce fazarhum fi ghamratihim hatta hin, lokaci yana nan zuwa da zan kama su. Akwai ranar da za a yi musu damƙawar da ba su kubcewa. Ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Allah ce suna zaton wa kuɗi da muke ta basu min malin wa banin, mu basu kuɗi, mu basu ƴaƴa, muna jiyar da su daɗi, muna ɗaukaka su a duniya. Nusari'u lahum fil khairat, suna zato alheri ne muke gaggawa mu basu. Bal la yash'urun, ba sa ji wannan ba alkhairi ba ne gare su. Abin da ya fi zama alkhairi gare ka shine in ka saba ma Allah ya damƙe ka ya kama ka, sai kai maza ka tuba. Amma kana sabo kuma Allah ta'ala yana sakan maka mara, kana yadda kake so, To wallahi ka shiga uku. Akwai ayoyi a Suratul An'am suna yawan ɗauke min, kuma yana yawan son kawo su. Allah ko zaka taimaka mini? Fa akhadnahum baghtatan fa idahum mublisun. Kai rifas aya 3. Ka san can ƙasashen Larabawa haka ake musabaka fa, ba irin wannan da muke a tiriyan tiriyan gaba ɗaya baya ake da kai. Walaqad falamma nasu, kafin wannan ba ma arsalna ba. Ga babban alaran nan gefe na, kuma da duk lokacin da nake son in ƙwace wannan ayoyin sai su bace min. Ba mu kai ga naka nan. Fa akhadnahum baghtatan fa idha hum mublisun. وقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. فقطع دابر kashi na cikin An'am. Yawwa, a yanzu ai mun gani kuma wala qad arsalna ila umamin, ba da kai muke ba, ai mun gama da kai tun daga Qur'anin nan. Eh, ba a mun gama wannan, ga ta gaba na yanzu daɗa ta magana Allah rabba ta kare yanzu. Allah ce wala qad arsalna ila umamin min qablika fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un falawla idh ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. Haɗari ne babba Allah ta'ala wato ya baka ni'ima a lokacin da kake saba masa. Abinda addaɗi, abin da as-sauƙi, da ka saba ma Allah sai ya damƙe ka shiga cikin wahala. Akwai wanda ya gaya min, ya ce wallahi malam wani sabo nake amma duk shi sai na fara ban da lafiya. Sai ce wa'azi ne Allah yake maka. Zai je ya sabon ya dawo, amma shi ko tabbas inda ya yi shi lallai ran nan zai kwana da zazzaɓi. Kun ga dai ga zazzaɓin shi kan shi kafara ne, ko ba haka ba? Sannan kuma ga shi wa'azi, duk zai je wannan sabon sai ya tuna fa tofan ya dawo sai ya kwana da ciwon kai mai tsanani. Wani shi kuma ya taɓa min fatawa wai ya daki matar shi, sai mafarkin manzo Allah ya biyo shi da bulala. Wace to ai wannan ba sai an fassara maka ba ai. Eh? Ba sai an fassara maka ba, kai ka gane fassara mafarkin ka da kanka. Innal ladhina hum min khashyati rabbihim.
إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما أتوا وقلوبهم وجلة والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
والذين يؤتون Innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun. Allah ya hakika waɗannan ina yabon waɗannan da mushfiqun, wato suna masu jin tsoro min khashyati rabbihim, saboda fargaban haɗuwa da ubangijinsu. Ina yabon su, abin yabo ne wayanda kullum duk abin da za su yi suna tuna za mu fa gabu da Allah. Kun san wani baya lissafi, wani baya tuna zai gamu da Allah in ya tashi barota, wani kuma duk abin da zai sai ya tuna cewa zai gamu da ubangijinsa. Wallazina hum bi ayati rabbihim yu'minun, waɗanda kuma suna yin imani da ayoyin ubangijinsu. Duk lokacin da karanta musu Allah ya ce, to sai su ba da gaskiya. Wallazina hum bi rabbihim la yushrikun, waɗanda kuma ba su yin shirka na bayyana ko na ɓoye tare da ubangijinsu, ma'ana sun tsantsan da tauhidi ga Allah, shi kaɗai suke bauta. Wallazina yu'tuna ma atau, wa'inda ke bayar da abin da suka samu ko abin da aka ba su ko abin da suke da shi. Ma atau a nan ba wai kuɗi ake nufi ba, duk abin da aka ba su Na umarni to suna yi bayarwa. An ce ku yi sallah, sun yi sallah. An ce ku yi hajji, sun yi hajji. An ce ku yi azumi, sun yi azumi. An ce ku sada zumunci, sun sada zumunci. An ce ku faɗi gaskiya, sun faɗi gaskiya. An ce ku yi sadaka, sun yi sadaka. Wallazina yutuna ma atau, kuma tare da haka wa qulubuhum wajila, zukatansu na kaɗawa, suna raurawa, suna jin tsoro, annahum ila rabbihim raji'un, sun san wurin Allah za su koma. Nana Aisha ta ce, ya Rasulullah, shi wani ana maganar masu zina su kwana suna jin ciwon abin da suka yi? Ce a'a, ana maganar masu kwana sallah su waye gari suna to Allah ko ka karɓa ko ba mu karɓa ba, ko ba karɓa ba mu sani ba. Wannan shine halin mumini. Shi yasa ko ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya sallama sallah zai ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Su kwana sallah su waye gari suna Allah ka yafe mana. Wannan shine halin mumini. Amma munafiki shine wanda aiki dan kaɗan yake amma ya rinka tinƙaho, yana gwadi, yana murna, shi yana ganin to ai yanzu ya ma bai Allah bashi. Wannan aikin munafiki kenan. To in ya karɓa ko bai karɓa ba, ni'imar gani kawai da Allah ya maka, duk abin da kai ma Allah baka iya biyan sa. Wani dattijo da ganin sa ya rauni ƙwarai da gaske, ya je asibiti aka masa tiyata, aka ɗaiɗaye, aka yi abubuwa da yake babban mutum ne. Ya yi jiya kwana biyu sai aka buɗe idon, sai ya ga yana gani, ya yi farin ciki, ya ji daɗi. Aka ce to amma banda cin kaza, banda cin kaza, banda kaza, banda duk aka gama keta masa wannan dokokin. Sai aka zo ga bil, sai aka ce za ka biya dala 1,800. Sai ya fashe da kuka. Sai likita ya ce illa bai ba damuwa, in sun maka yawa za mu yi magana da asibiti a baka discount. Sai ce wallahi ba yawa suka yi min ba. Abinda na duba yanzu wannan aikin naku dala 1,800, shekara ta 72 ina amfani da wannan ijiya, Allah bai taɓa bani bil ko guda ba. Allah bai taɓa cewa ga abin da zan biya ba. Yanzu ɗan yana da kuka ɗaiɗaya ne shi ne kuke neman wannan kuɗi cikin ijiyar ta Ubangiji. Allah ce ula'ika yusari'una fil khairat, wa'annan su suke gaggawa ga ayyukan alkhairi, wa hum laha sabiqun, kuma koyaushe su ne na gaba, suke tsere. Don haka a tafsiri ba za ka iske ko shakon da suka fara zuwa su a gaba, a tarawih akwai 'yan sahun gaba, a makaranta akwai 'yan sahun gaba, a masallaci akwai 'yan sahun gaba, a sadaka akwai 'yan wayanda ke farawa. Kowane aiki na alkhairi yana da sabiqun. To haka ko a lahira za a gani. Shi yasa da sallallahu alaihi ce wala yazalu al-insanu yata'akhkhar hatta yu'akhkhirahu Allah. Mutum ba zai gushe ba yana baya ba har sai Allah ya mai da shi dan baya. Zaka duk aikin alkhairi in ka ji, yi ƙoƙari ka zama cikin 'yan sahun gaba. Allah ka mana gamkatar da alkhairi, Allah ka rufa asirin mu duniya da lahira, Allah ka rufa mana asiri a nan duniya, ka rufa mana asiri a lahira, ka sa mu cika da kalmar tauhidi, ka ba mu lafiya da wadata arziki, ka sa ilimin da muke zamanto mai albarka. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم واعف عنا مولانا انك عفو كريم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.